والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti, inda muke magana game da Ahlul Baiti, game da asalin su, su wane ne Ahlul Baiti, game da falalarsu da ɗaukakarsu da gudunmuwarsu ga addini da wajibinsu a kan mu, da kuma yadda su suke girmama juna tsakaninsu da sahabbai. A cikin shiri na 1 zuwa na 4 mun yi magana game da bambanci tsakanin alu da ahalu, da su wane ne Ahlul Baiti, da su wane ne Banu Hashim, su wane ne Banu Muttalib, su wane ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya suka shiga ciki, sannan ya falalarsu take dukkaninsu. A cikin shiri na 5 zuwa shiri na 11 mun yi magana game da Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib, mun yi magana game da kasancewar shi a cikin Ahlul Baiti da rayuwar shi kafin musulunci da kuma rayuwar shi cikin musulunci, da yadda ya yi ƙoƙari a yaƙin Badar da kuma yaƙin Uhudu da yadda ya yi shahada. Sannan mun yi magana game da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, sannan mun yi magana game da Sayyidina Ali bin Abi Talib, sannan mun yi magana game da Sayyidatuna Fatima, sannan mun yi magana game da Sayyidina Al-Hasan bin Ali, sannan mun yi magana game da Sayyidina Al-Hussein Abu Abdullah, Sayyidina Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib, sannan mun yi magana game da Sayyidina Abdullahi bin Al-Abbas radiyallahu anhuma. Wannan su ne ɗaiɗaiku guda bakwai da muka ɗauka muka yi magana game da su a cikin Ahlul Baiti. Su ne mafi shaharar su, su ne mafi fitowar su. A yau wannan shine shiri na 12, kuma za mu yi magana game da wasu haƙoƙan Ahlul Baiti a kanmu. Haƙoƙa da Ahlul Baiti suke da shi a kaina ni mai magana da kai mai saurare. Kawai wannan yana da wannan haƙƙin ne domin yana cikin Ahlul Baiti kawai shine. Don haka za mu ji wa'annan haƙoƙa. Babu shakka Ahlul Baiti, kamar da muka yi magana a shiri na 4, suna da girma da falala da ɗaukaka. Hankali da nassi yana nuna haka. Hankali kasancewa 'yan uwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne. In kana son mutum zaka so na kusa da shi, in kana son mutum zaka so ɗan uwan shi, in kana son mutum zaka so matar shi. Mutanen da suke da alaƙa da mutum wanda su ne masoya ne, wanda ya nuna yana son su, to babu shakka kai ma ya kamata ka so su, kuma suna da falala. Mun karanta ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a shiri na 4 da ke nuna falalarsu. Yau muna magana game da haƙoƙansu a kanmu, haƙoƙansu a kan musulmi. Haƙƙinsu na farko, abin da suka keɓanta da shi shine a so su. Wannan haƙƙi ne wajibi akan musulmi su so Ahlul Baiti. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ghadir Khumm da muka karanta yana cewa udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti. Ina tuna muku Allah game da ahlu baiti, ina tuna muku Allah game da iyalan gidana, ina tuna muku Allah game da iyalan gidana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Aqidatul Wasitiyya sai ya ce wa yuhibbunahum wa yatawallawnahum. Ahlus sunna suna son Ahlul Baiti kuma suna jibintar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali, babu mai son ka sai mumini, babu mai kin ka sai munafiki. Ibn Taymiyyah yake cewa wannan yana nuna wajabcin son Ali radiyallahu anhu. Haka mutum ya je yana kin Sayyidina Ali yana nuna yana da munafuci. Don haka babu mai son shi sai mumini. Wajibi ne mu so Sayyidina Ali radiyallahu anhu, mu so sauran Ahlul Baiti gaba ɗaya, tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya muna haka, ya ce muna yana tuna muna da Allah game da Ahlul Baiti. Sannan cikin abin da ke nuna haka akwai hadisai da suka zo waɗanda akwai maganganu game da isnadin su, kamar akwai hadisi da ke cikin Sunan Tirmidhi da shi Imam Tirmidhi ya hassana shi, Sheikh Nasiruddin Albani ya da'afa shi, cewa Annabi Al-Abbas bin Abdul Muttalib ya kawo ƙara wasu Qurayshawa cewa suna gince huska in suka ganin shi. Annabi sansa ya nuna wajibcin a so su idan ana son shi. Don haka son su wajibi ne, shine abu na farko. Imam Al-Qurtubi da duk sauran malaman Ahlus Sunna suna sawa cewa son Ahlul Baiti wajibi ne. Don haka kaji kana son Nana Fatima, kaji kana son Sayyidina Hassan, kaji kana son Sayyidina Al-Hussein, kaji kana son Nana Aisha, kaji kana son Nana Hafsa, kaji kana son Nana Khadija, kaji kana son Abdullahi bin Al-Abbas, kaji kana son Al-Abbas, kaji kana son Hamza, wajibi ne. Kuma abin da ke nuna kana da imani ne. Ƙiyayya da su abu ne wanda ke nuna cewa kana da munafuci cikin zuciyarka, kuma yake nuna cewa son da kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba son gaskiya ba ne. Na ɗaya kenan. Abu na biyu da yake wajaba a kan game da su shine mu musu salati. Su ɗaya wajibi ne mu musu salati.
Saboda me? Saboda lokacin da aka saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sahabbai sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, Allah ya ce Allah da mala'iku ne suna salati ga Annabi, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi salati ga Annabi, ku yi sallama sallama. Ya Rasulullah, mun san yadda muke sallama, muna cewa assalamu alaika ya Rasulullah, amma ba mu san yadda muke salati ba, koya mu ne da za mu yi salati. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadisi Abi Humayd Sa'idi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin zuwa ƙarshe. Kaga wannan ya nuna cewa yi musu salati wajibi ne, salatin da Annabi ya koya a yi shine tasu. Don shi Qadi Iyad ya ce duk wanda ya rantse da Allah yake sinawa Annabi salatin da tafi kowace cika, da shi da wani ne daga cikin malamai don an rawaito haka, sai na yi ma Annabi salatin da tafi kowace salati cika, to in ba wannan salatin ta Ibrahimiyya ya yi ba to akwai kono gare shi, don ita Annabi ya koya. Babu wata salati bayan duniya da ta kai fallar wannan salati. Domin da aka saukar da Qur'ani aka ce a wa Annabi salati, sahabbai cewa suka yi mu ba mu san yadda za mu yi ba, Annabi koya muna. Annabi da ya tashi koya musu sai ya koya musu wannan Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad da iyalan gidan Annabi Muhammadu. Don haka wajibi ne mu sai mun yi musu salati. In dai mu za mu wa Annabi salati to mu yi musu salati. Don shi yana halatta a yi salati Annabi ɗaya a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala, yana halatta. Kuma salati ce ta inganta, ta yi, sahabbai da ita suka rawaito hadisai duka a lokacin da aka rawaito hadisai, sahabbai, tabi'ai da sauransu, haka aka yi ta rawaito hadisi. Amma salati wadda tafi kowace cika ita ce salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa, ita ake cikin sallah ya an gama tahiyya. Don haka wajibin su a kanmu na biyu shine mu yi musu salati. Kaga suna da babban girma da ɗaukaka a yi musu salati. In an wa Annabi salati su ma a yi musu salati. Ibn al-Qayyim a cikin littafi ne da ya yi game da salati Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da yawa akan wannan hadisin da alayen Annabi da kuma wajibcin yi musu salati, da ko ana yi musu salati ɗaiɗaiku a Jala'ul Afham kenan, ko ana yi musu salati ɗaiɗaiku ko kuma ana yi musu salati tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haƙƙin su na uku akan mu shine a ba su ganima ko fai'i. Fa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Idan aka je yaƙi aka samu ganima, to abin da duk aka samu za a cire 1 bisa 5. Wannan 1 bisa 5 ɗin shi za a ajiyewa na Allah da manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, wal yatama wal masakin, a ajiye shi cikin baitul mali, sai musulunci ya dinga ɗauka yana rabawa. Don shi su an haranta musu cin sadaka, haramun ne a ɗauki sadaka a ba su. Wata ran Hassan ko Hussein ya ɗauki wani dabino, Annabi ya kwaɓe hannu ne an shi ya ce mu Ali Muhammad muke, sadaka ba ta halatta gare mu. Kuma mun karanto hadisin na Aisha radiyallahu anha da aka ba ta kyautar shanu, sadakar shanuwa, ta ce mu Ali Muhammad muke, sadaka ba ta halatta gare mu. Bambancin sadaka da kyauta, kyauta kana ba abokinka, kyauta kana ba mai kuɗi, kyauta kana ba mawadaci, amma sadaka ana ba mabuƙaci ne. Sadaka ƙazanta ce wadda za ta tsarkake ka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Don haka dole sai an sadaka ita ƙazanta ce, ba a baiwa Ahlul Baiti, sai Allah ya musanya musu. Tunda ba a ba su sadaka, to ana ba su daga cikin fai'i, ana ba su daga cikin ganima. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba. Ana ba su ganima kamar da ayat suratul Anfal ta nuna, ana ba su fai'i kamar da ayat suratul Hashr ta nuna. Don haka ba cikin wajibin su da haƙƙin abin da suka keɓanta da shi shine ana ba su fai'i. Wa'annan abubuwan su ne mafi shahara, mafi girma cikin abubuwan da suka keɓanta da su. Na farko shine yana wajaba a so su. Wannan duk musulmi ma suna da haƙƙin a so su, in dai musulmi ne ko mumini to ya kamata a so shi. Amma su wasu hadisai daban da aya Qur'ani sun nuna muhimmancin son su. Na biyu shine ana yi musu salati. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ingantattu sun nuna ana yi musu salati. Na uku, ana ba su daga cikin fai'i ko ganima. Don haka ana ciyar da su daga baitul mali ne. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam an haranta musu yi aure.
Kaga su mata Annabi bancin sadaka kuma ba za su yi aure ba. Don haka dole gwamnati za ta ciyar da su. Bayan Annabi ya rasu ba wanda ya isa, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi, ba wanda ya isa ya auri matar Annabi. Cikin Ahlul Bait take, ba a aurenta, ba a bata sadaka. Don haka dole za a bata cikin baitul mali, cikin dukiyar mu duka za a cire a bata cikin abin da aka samu na jihadi, na ganima ko na fai'i. Wannan kenan. Amma bancin wannan ba su keɓanta da wani abu ba, kamar cewa sun keɓanta da wani littafi ko sun keɓanta da wani hukunci cewa Annabi sansan ya keɓance su, a'a. Ya zo cikin Sahih Bukhari, Abu Juhaifa ya tambayi Ali bin Abi Talib, shin Annabi ya keɓance ku da wani abu da baya cikin littafin Allah a ce wannan hukunci ne na Ahlul Baiti? Ya ce la wallazi falaqal habbata wa bara an nasmata. Ya ce a'a, na rance da wanda ya fidda tsiro daga ƙasa, wanda ya halicci rai, ya halicci ɗan adam, illa fahaman yutihi Allahu fi kitabihi man yasha'u. Face dai fahimta da Allah ke ba wanda ya ga dama cikin littafi ne cikin mu ya keɓance, ya kasance zai yi ni Ali bin Abi Talib in ce maka ga hukunci kaza saboda na fahimci aya kaza, ko Abdullahi bin Abbas ya ce maka ya fahimci aya kaza, wannan fahimta ce da Allah ya ba mu. Amma ba mu da wata fahimta da ta wuce wadda a cikin littafin Allah da wadda a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa ma fi hadhihi sahifa, kuma da abin da ke cikin wannan littafin, Annabi ya bani abin da ke cikin. Me yake cikin wannan littafin? Sai ya ce al'aqal, diya ce a ciki, wa fikakul asir, da kuma a ce, da kuma cewa a yan tabayi, cewa yan tabayi yana da falala, wannan kuma akwai cikin Qur'ani, fakku raqaba wa it'amin fi yawmin dhi masgaba. Sannan na uku, wa fakkul asiri wa alla yuqtala mu'minun bi kafir, kuma cewa ba a kashe mumini da kafiri. Su kaga waɗannan abubuwan duk akwai su cikin littafin Allah, akwai su cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai keɓance Ahlul Baiti da wani ilmi ba. Don haka daga baya da muke jin Qur'anin Fatima ko wani abu Ahlul Baiti ga yadda suka fassara wata aya, ga fa aya kaza tana nufin Hassan da Husaini, aya kaza, duk wannan ƙaryayyaki ne na wasu mutane da suka zo daga baya suka ƙirƙira suka sa. Ali bin Abi Talib, hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari, ya ce ya rance da wanda ya fito da tsiro, ya rantse da wanda ya halicci mutum, Annabi bai keɓance su da komai na hukunci ba wanda ba cikin littafin Allah ba ko sunna ta yi, sai dai fahimta da Allah yake ba wasunsu, yake Allah yana ba kowa. Zai yi Sayyidina Ali ya fahimci aya, zai yi Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya fahimci wata aya, ya yi mata wata fahimta, wannan Allah yana ba wanda ya ga dama fahimta, amma Allah bai keɓance su da komai ba. Don haka kuskure ne a ce ga wani Ƙur'anin Fatima ko ga wani hadisi ya zo wani hukunci da Fatima ɗaya ta faɗe shi, ko wani hukunci da Annabi ya keɓance shi ga Sayyidina Ali ko Sayyidatuna Fatima ko Sayyidina Al-Hassan ko Sayyidina Al-Husain. Don haka wannan ya kamata a kula. Aƙida da fahimta ta Ahlus Sunna ita ce aƙida ta fahimta ta Ahlul Baiti. Ahlul Baiti suna ɗaya daga cikin manya-manyan mallamai da Ahlus Sunna ke amfani da su wajen babin aƙida, su ce ga abin da suka ce. Ahlul Baiti suna tabbatar da Ƙur'ani magana Allah ce. Haka suke yi, yadda duk malamai da sahabbai na Ahlus Sunna suke yi, haka suke yi. Ahlul Baiti suna tabbatar ma Allah sunayen shi da siffofin shi. Gaba ɗaya suna tabbatar ma Allah sunayen shi, kuma suna tabbatar ma Allah siffofin shi wanda Allah ya tabbatar mai da kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mai. Don haka duk abin da muke karanta a littattafan aqida, irin su aqidatul tahawiyya, irin su aqidatul wasitiyya, irin su sharh sunna na Imam al-Barbahari, irin su muqaddima ta Abu Zaid al-Qayrawani, muqaddimar risala, irin waɗannan littattafan, duk abubuwan da muke karantawa na cewa wannan shine aqida Ahlus Sunna, to wannan shine aqida ta sahabbai, ita ce aqida ta Ahlul Baiti. Irin abin da muke karantawa na usulul iman, irin abin da muke karantawa na duk irin waɗannan littattafan usulus sunna na Imam Ahmad da sauransu, to su ne aqida ta Ahlul Baiti. Don haka in maimaita abin da na faɗi, Ahlul Baiti suna da haƙƙoƙa wanda suka keɓance su su kaɗai. Cikin su mafi girman su na farkon su shine dole a so su, a so su domin suna da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyun su dole a yi musu salati tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ukun su dole a ba su fai'i ko ganima in an karɓo ana ba su. Akwai saɓanin malamai, ya ci gaba da tafiya har abada ko bai ci gaba da tafiya har abada ba magana fai'i da ganima. Shaykhul Islam bin Taymiyyah yana cewa ijtihadin shugaba na wannan lokacin shi ake kula da shi da buƙatar da akwai ko rashin buƙatar haka. Amma babu wani abubancin wannan da yake ɓance da su, kamar misali a ce wani littafin Fatima ko Ƙur'ani Sayyidina Tuna Fatima ko wani hukunci na Sayyidina Ali wanda baya cikin Bukhari, baya Muslim, baya Kutubu Sitta, baya Sunan, baya Masanid, baya Majami, baya littafai da aka ruwaito waɗanda ɗalibansu su ne ɗaliban da suke ruwaito hadisi da aka sani Ahlus Sunna. To wannan hukunci ne wanda bai inganta ba.
Allah ya ƙara mana ɗaukaka, ya ƙara haɗa mu da Ahlul Baiti. Allah ya karɓi wannan azumin da muke yi, Allah ya sa shi cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. A dage dai da karatun Ƙur'ani da sadaka da halartar wajajen tafsiri da sallar dare da kuma sauraron tafsiri da shirarruwa na addini wayanda ake a wayannan tasoshin masu albarka. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.